Din da ka ji ta'ala ko subhanahu wa ta'ala baya cikin lafazin, akan kawo shi ne don a girmama Allah. Shi yasa aka ce abu huɗu in kana kiyaye su zaka zauna lafiya. Idan an ce Allah, ka ce subhanahu wa ta'ala, kaka dinga Allah haka ƙururu ƙururu haka. Duk sanda ka ce Allah, ka dinga haɗa da azza wa jalla ko jalla wa azza ko subhanahu ko Allah ta'ala. Ka daina cewa Allah kawai haka tsirara. Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah ta'ala ko Allah azza wa jal ko jalla wa azza ko azza wa jalla ko tabaraka smuhu wa ta'ala jadduhu wa la ilaha gairuhu. To a dinga ƙara. In an ambaci manzon Allah, ka ce alaihi salatu wassalamu ko sallallahu alaihi wasallam. Bambancin alaihi salatu wassalam da sallallahu, bambancin su jimla ismiya ne da jimla fi'iliya. In ka ce sallallahu, salla fi'ilun madi mabani ala fatih al muqaddara ala al alif wasu jalala fa'ilun marfu. In ka ce alaihi salatu wassalamu, as-salatu mubtada ne mu'akhkhar, alaihi jar wa majrur ne khabarun muqaddam. Gaba ka ce as-salatu wassalamu alaihi, sai ka ce as-salatu wassalamu alaihi, alaihi salatu wassalamu. Wannan mubtada da khabar ne, wannan fi'ilin wa fa'il ne. Bambancin su kawai jumla ismiya ce da jumla fi'iliya. To da jumla ismiya da jumla fi'iliya a wajen salati wanne yafi? Wasu ka ce an ka ce alaihi salatu wassalam, wato baka ma sa lokaci ko guri ko adadi ba. As-salatu wassalamu alaihi da jiya da yau da gobe. Amma an ka ce sallah, to gaba ne, baka faɗi baya ba. Amma ka ce alaihi salatu wassalamu, ba rana ba lokaci ba adadi, kenan salatin ya tabbata ga annabi madaz zamani. Yasa wasu ka fi so a ce alaihi salatu wassalam, wasu kuma suka fi so a ce sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ka faɗa ba matsala. Wanda ya ce, malam, akwai ɗan mai gidana yana fama da ciwon kansa, ana ta magani amma yaron yana fama da wannan ciwon sosai. Muna neman addu'a, inda wani magani ko addu'a da za mu dinga yi na waraka, Allah ya taimaka. To Allah ya bashi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya kawo masa sauƙi, Allah kuma ya raba shi da wannan larura. Mu san wani addu'a ta musamman ko wani magani na musamman ba, wannan ya shafi waɗanda suka ƙware a fannin magunguna, ko dai na wato bincike na bature ko kuma wanda ake yi na wanda ake kira Islamic chemist, har da wani Islamic wa chemist. Duk chemist Islamic ne inda an bi ka'ida wajen yin haɗa magani. Kafino da kake sa da Panadol shi ba Islamic ba ne? Duk abin da yake asali halal ne, ba najasa ba ne, ba kuma surkulla ba ne. To wannan shine Islamic din. Ina annabi ya ce ta dawo ibadallah, bai ce ga wani kalan magani ba. Ku sha magani bayan Allah. Fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu dawa'an arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. To da haka duk magani in dai an yi bincike an tabbatar da ingancinsa, kawai a sha da sunan Allah, in dai ba najasa ba ne ko haramu. Wanda ya ce, malam, menene ma'anar wannan hadisi la yajuzu shartan fi bai'in wala tabi ma laysa indaka? To shart fi bai, misali ka ce zan siyan maka da kofin nan amma ba za ka sha ruwa da shi ba. Wannan sharaɗin in na siya in sha ruwa na kawai. Kace kai yaya na siyan maka da sharaɗin ba za ka sha ruwa da shi kake sha? Ce kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batil wa in kana mi'ati shart. Duk sharaɗin da baya Qur'ani ko dubu ne a watsar da shi. Mace ce kake santa, sai ta ce maka za ka aure ni amma da sharaɗin ba za ka aure ba. Ce ina ni in ƙara aure, ina ba za ka ƙara ba. Kace sam. Ta ce to na amince a ɗaura. Sai da aka ɗaura ta ɗan shekara 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sai ta ga ka fara magana amarya, ya muka yi da kai? Ke ma da Allah abin yana Ƙur'ani kuma ki ce ba za a yi ba. Ke ma da na ɗauka kawai soyayya ce ta sa kika faɗa haka. Sai dai kawai ɗan kyautata muke su. To ai wannan cin amana ne mai gida, ka san ba za ka iya ka to lokacin ke ina son ke ko ma me kika ce min ba ta. Amma ke ma ai da gangan kike, Allah ya faɗi abu kuma zan iya kuma na cika sharaɗi kuma na cika dokoki ki ce ba zan ba. Ke ma da wasa kike ai. Eh, da ca kika yi ba zan ɗauke ki daga garinku ba, ko ke kullum sai dai ki ci taliya da makaroni da shinkafa ba, to wannan na zanga zan iya sai ne. Amma in dai ka sa sharaɗi ya ci karo da dokar Allah, to wannan sharaɗin ko an karɓe shi an karɓi banza da wofi.
Eh, to shine abin nan. Ko mutum ya ce maka zan siyar maka da hulan nan, ko zan siyar maka da rawanin nan, amma sharaɗi ba za ka dinga sa shi ba rana kaza, ko kuma za ka sa shi ka je rijiyar lemo ko ka je Kurna ba. Ka ce a kamar yaya, ko na wani ne a can. Kaga wannan sharaɗin aikin banza ne. Duk wanda ya siya maka da abu sai ya bakka kana da yanci, ka siya ka biya, ba kuma wani sharaɗi da zai sa maka cewa ba za ka yi kaza da abinka ba. Wala tabi ma laysa indaka. To wannan kuma yan kasuwa an juya kanku. Mutum ne za ka yi masa waya, alo, salamu alaikum, akwai kaza a kantinka? Babu fa. Sai ce ƙwarai akwai, guda nawa kake so? Ya ce guda 5 nake so. To bari in duba. Sai maza ya zagaya baya kantin wance, kai akwai kaza guda 5, maza da Allah ka gaya min nawa ne kuɗin su. Gaya masa kaza, to na siya kaza, shi sai zo ce maka eh na duba, na ɗauka da babu, ashe akwai. Ko yana su to sai ku gama ciniki da shi, ka tura masa kuɗi, shi kuma sai ya je ya siyo. In ya siyo shi kuma sai ya kama. Bai ma laysa indaka ala an yakuna indaka halan. Ka siyar da abin da baka da shi sannan ka tafi neman sa bayan ka siyar. Wannan ana yi sosai. Ba ɗan kasuwan da zaka kira ka tambaye shi abu ya ce babu, sai dan ya bincika duk kasuwan nan babu. Ko baya sai da irin kayan sai ya ce maka akwai, sai ya shiga kasuwa. To kaga wannan bai umalaysa indaka kenan, abinda baya hannunka ka siyar kuma ka tafi neman sa. Akwai rigingimu da yawa a cikin haka. Akwai wanda sai da ya siyar sai kuma ya je tarar babu, sai kuma gashi ya dana ƙarya, wallahi na ɗauka akwai a sito, ashe wallahi na manta, ashe akwai wani aboki na wallahi. Kaga yayi ƙarya, yayi ƙarya, kuma wannan ƙarya tana da hatsari. Kawai ba ni da abu, ba ni da shi, akwai aboki na na da shi, bari in bincika in yana da shi sai in haɗa ka da shi ka siya a gurinsa. Ya ce a ana to kwastoma na kai wani kenan. Mutane sun ɗauka da kwastoma ake arziki, da abu biyu ake arziki, gaskiya da bayani. Wa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Wallahi ko ba ka da kwastoma ko ɗaya, idan ka riƙe gaskiya da bayani za a neme ka. Akwai wanda ya gaya min a kasuwar kwarin nan, lokacin da wasu mutanen Pakistan suka zo ko Indiya ne da wani lesi, sai ce shi baya harkar irin wannan lesin, amma yana da wani mutum da shi ko ba sa shiri, amma ya san shi yana da gaskiya yana da amana. In suna son a riƙe musu amana kayansu su kai masa kayan. Suka je suka same suka ce mu ba mu san ka ba, akwai wanda muka shina, amma ga irin kayan da muke kawo masa, da muka kawo wannan kala kayan ya ce shi ba harkarsa ba ce, amma kai kana wannan harkar, kuma ya ce kana da gaskiya kana da amana, amma ba kwa shiri da shi. Kuma aka ci gaba da harka da su. Wannan shi ne dalilin shirya tasu. Ya ga shi yana ta faɗa da shi, shi kuma gashi ya turo masa arziki. Suka suka ce kayan mu gashi nan ba ka da ko kwabo, gaskiya muke so kawai da amana, duk sanda aka sai da kaya ga account a zuba mana, mu kuma za mu turo wani. Kwaban ka kakka saka, kuɗin mu ne mu turo maka ka siyar ka ɗauna ka ka ba mu namu. In ya ƙare ka sake mana waya a turo, ko in ya kusa ƙarewa a turo, ka tura maka kuɗi a account, in mun ji alert mu sake turo maka ka turo mana. To kun ga me ya ja masa wannan? Gaskiya gare shi da amana, hamma wanda suke rigima ya ga cewa lalle ya kamata ya bada shaida akan haka. Saboda haka kwastoman ka in ya kai 1000 watsewa zai wallahi, in suka gano kai mutumin banza ne. Wanda ya ce mala Allah ya ƙara mana imani da nisan kwana mai amfani, menene hukuncin ɗaura laya da sunan magani? Laya an wuce wannan tuni, izala ta yi bal da laya. Laya kala uku ce a cikin kitabut tauhid, zaka ga ya kawo laya kala uku. Akwai laya wacce aka rubuta ayar Qur'ani yadda take, ba a ƙara ba, ba a rage ba, da wasali da ɗigo da komai. Wannan sunanta ayar Qur'ani ai. Kawai ayar Qur'ani ce aka nannaɗe. Kaga wannan kai wasa da ita sai ka tafi wuta. In ka jefar da ita ko ka wurgar da ita ko ka jefar da ita ko kai tsattar da miyau ko ka shiga ban ɗaki da ita ta tsinke ko ka jefa ta akan juji, daidai yake da ka buɗe Qur'ani ka kwafo wannan ayar ka jefa a juji. Haka wannan aya ce kawai kai tsaye, ba ma sunanta laya ba, sunanta aya kawai. Sannan akwai laya Wacce ake rubuta surkulle, ko kuma a juya ƙur'ani ya koma ta gaba ta baya, a ce maka ka yi yasin amma ta baya, yasin mai r mai ribas, ko kuma ka je mu biyin ka buɗe munjayen, ko ga suratu Yusufa duk da ka gamu da munjaye ka mai da shi ƙato, ka sa sunan Bilkisu da Indo da Ladidi da a ciki ka shanye su. To kaga wannan buɗe wannan munjayen ya koma ƙato a cikin rubutu, wannan izgili da ƙur'ani ne. Alƙadi iya ya ce mutum yana iya yin ridda sakamakon haka. Ko kuma a ce maka ga laya amma abinda za a rubuta da shi jini ne, jinin haila ko jinin biki ko jinin al'ada ko jinin rago ko na kaza baka ko na akuya ko na kaza, da shi za a rubuta, sannan a je a binne a guri kaza ko a saka a masai. Kaga wanda ya rubuta Qur'ani da najasa kai tsaye wannan dama ya yi ridda ya fita musulunci. Ko a ce a rubuta da jini, ko a rubuta da kashi, ko a rubuta da najasa. Tabbar yada za ka yi kafa bakwai amma da ruwan najasa ake so a rubuta, saboda kashe mutum za a yi ko kuma izgili za a wa Allah. To wannan dama ittifaƙan wannan laya ta biyun, wanda ya rubuta ta da wanda ya ɗaura ta da wanda ya sa aka yi da wanda iya da an yi, duka sun fita addinin musulunci. Laya ta uku kuma shine wanda ake yin hatimi, a sa wani abin da kai ma baka gane me aka yi ba. Lokacin da muna yara ana sai da wani wai shi Ummun Muse, ranar takuta ake yin ta Ummun Muse, zaka ga takobi cikinta da rubutu, kaga kura abin nan ko damusa an yi mata aya, ko a wani wai lankwashe haka, a wani lankwasa kan kaza. Wannan shi ma duk wasa da littafin Allah ne. Har masu irin sharƙiya na wani zaka ga sun yi zabo da ayatul kursiyu. Duk waɗannan shirin ka rubuta kai drawing ɗin gunki da ayar Allah, wannan abin yana da hatsari. Wasu mutanen wata ƙasa ko Turkiya ne sun taɓa zuwa lokacin na ofis suka kawo min irin wannan abin na girmama, sai na ga wata kaza ce aka yi ta da ayatul kursi. Wani ce musu ai wannan haramun ne, ya za a ɗauki ayan Ƙur'ani? Su suna ga girmamawa ce. Na ce a wannan ba daidai ba ne. Na ce da dai wani kwalliya aka yi na bishiya ko na waye, amma aya a jujjuya ayar ta koma zabo, a wannan wasa ne, wasa ne da littafin Allah wannan. To kaji yadda laya take. So a ciki akwai layar da babu laifi, asalinta waccan ta Ƙur'ani, ita Ibnu Taymiyya ya kawo cewa sahabbai suna rubuta 'ya'yansu u'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, su rubuta musu wannan da ruwan wardi, ma'u wardi, su sa musu a wuya maganin mayu da iblisai waɗanda ba ƙananan da ba za su iya karantawa ba. Yace wannan a cikin Ibnu Taymiyya cikin fatawa ya kawo. Ibnu Qayyim a cikin lokacin da muka karatun Zadul Ma'ad a Triumph mun ka kawo maganganun Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad wajen Hadiyun Nabi a Tibbun Nabawi, cikin Hadiyun Nabi fi Tibb, to ya kawo maganan layu da yadda sahabbai suke rubuta, da Abdullahi wanda suka ce ai rubutu, kama Abdullahi bin Abbas ya ce idan yaro ya ki fitowa ya khruju baina sulbi wat tara'ib, ana rubuta mace da ma'uwardi in tana naƙuda a bata ta sha kuma ɗan yana fitowa. Duk waɗannan suna nan ayoyin ka duba cikin Attibin Nabawi zaka gani. Amma duk abin da baka gane kansa ba, aka baka wani abu aka ce zuƙu zuƙu ko raƙau raƙau ko daƙau daƙau, in ka kuskura ka rubuta wannan ka makala a jikinka, zaka shiga, zaka ci, zaka ci, zaka sha wahala. Wannan ya ce malam ina son a yi min bayani akan shedan. Wane ne shedan ko Iblis dan lis? Iblis ai shine da wanda Qur'ani ya faɗa ko Iblis ya zo sau 11 al-Qur'ani. Illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Shi Iblis asalinsa minal jinni, kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Kuma da yana da daraja sosai, amma da Allah ya sa shi ya sujjada ga Annabi Adam ya ƙi, sai Allah ya la'ance shi. Bayan Allah la'ance shi kuma ya ce shi ba zai tuba ba, ba zai nemi afuwa Allah da gafararsa ba, amma yana magiya yana roƙon Allah ya masa abu ɗaya. Me kake so? Ya ce tsawon rai. An zirni ila yawmi ba'su, ba ni rai ba zan mutu da wuri ba. Innaka minal munzari, an baka dama ba za ka mutu da wuri ba. Sai yake cewa to la uguyannahum ajma'in la'atiyannahum min bayni aydihim la'atanikanna zurriyatahu illa qalila, sai na tumbuke su. La'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah Wa man yattakhizu shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusrana mubina. Haka shine shaydan asalinsa min aljin, kuma jinnu minan nari, kuma shi zai shiga wuta da waɗanda duk suka bi shi. Fa inna jahannama lamu'iduhum ajma'in laha sab'atu abwab. Allah ce da kai da wanda suka bi ka duk jahannama zan saka ku. To Allah ya tsare mu daga shedan. Ya dandaka shedan tsakaninsa da Allah take kafin ya bijirewa umarni? In ka duba Ibnu Kasir cikin Albidaya wa Nihaya ya faɗi cewa da mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, shedan yana da ibada amma hassada. Shi sa aka ce Allah ya raba ka da laifi uku: da ƙarya, da hassada, da girman kai, da ma kwaɗayi na huɗu. Duk mutumin da yake da waɗannan to komai zai iya yi a duniya: kwaɗayi, girman kai, hassada, ƙarya. To shedan yana da su hudun. Ya yi hassada ga Annabi Adam da yake cewa ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Yayi ƙarya wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Aba wastakbara, yayi girman kai, sannan yayi kwaɗayin ya zama shi yake da daraja irin ta Adam. Bisa aka ce laifinsa huɗu ne. Duk wanda ya siffati laifi hudun nan ya gama yawo: ƙarya, hassada, girman kai, kwaɗayi. An ce yana da ilimin sanin Allah ƙwarai, ai shaidan ya san Allah. In ba haka ba ya san ba wanda ya sai ba da tsawon rai sai Allah. Kai sai sa ka kai shirka ka tafi wani guri ka nemi magani. Shi ko da bala'i ya same sai je ya gaya wa Allah. Ya san ba mai ba da tsawon rai sai ce rabbi. Kaga ya tawassal bin rububiyya. Shaidan ya kira Allah da Rabb. Anzurni ila yawmi yub'athu. Allah ina roƙonka kai min rai kan na mutu har a tashi alkiyama. Qala innaka minal munzari. Allah ya ce na amsa na baka ran. To wannan ya san Allah ba zai fasa ba. Shi ce to tunda ka bani wannan daman ni kuma sai na yi wa Annabi Adam barna. La ahtani kanna zurriyatahu illa qalila. Sai na tumbike zuriyarsa gaba ɗaya. Wa sharikum fil amwal wal aulad wa idhum wa ma iduhum ash-shaytanu illa gurura. Haka mu nemi tsarin Allah da shaiɗan, saboda ranar alkiyama mabiya shaiɗan sun fi na annabawa yawa. Duk mutum 1,999 mabiyan shaiɗan ne. Duk mutum 1,999 sun bi shaiɗan. La'attakhizanna min ibadika nasiban mafruda. Allah zai ce wa Annabi Adam, shi yasa kakkai mamakin ya akai wana ya halaka, kai mamakin ya akai wana ya tsira. Tsiran ya fi wahala, halaka ya fi hanya dubu, amma tsira hanya ɗaya ce. Kuma kowace hanya dubun nan ta yi reshe ya fi dubu. Ɓata bai da iyaka, shiriya ce ƙwaya ɗaya. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Subula guda nawa kenan? Ba iyaka. Da aka hanyar ɓata tana nan da yawa. Kakkai mamakin ya aka yi wane ya ɓata, kai mamakin ya aka yi wane ya tsira. Saboda haka tsiran shi yake da wahala. Allah ya tsiratar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billah.